Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Tarkon Mutuwa na uku, ci gaban littafin Dare Uku, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Saleh, nake ce masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Tarkon Mutuwa, littafi na ɗaya. Kai, idan fa ba ku manta ba, har littafi na biyu mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku, wanda kuma shine na ƙarshe, ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na biyu ya ƙare ne a inda Sada Kumar ya zo daidai nan a labarinsa, sai kawai suka ga bangon kurkukun ya tsage, sai ga wani farin aljani mai cikar haiba da kwarjini ya ratsu. Aljanin na sanye da fararen tufafi, fuskarsa ta mutuntaka ce, goshinsa an rubuta kalmar shahada da jan shuni, sannan yana riƙe da wata doguwar sanda farasol, ita ma a jikinta an rubuta kalmar shahada. Aljanin ya dubi Kumar, Gulzal da Manisha ce, "Sunana Abdul Hudais, ni mabocin addinin Musulunci ne, kuma ba ni da aiki a doron ƙasa face yawon yaɗa addini na. Idan kun amince za ku karɓi addini na, lallai zan kuɓutar da ku daga cikin wannan kurkuku, amma sai bayan kun yi alkawari." Ko da ji wannan batu, sai Kumar, Gurzal da Manisha suka kama kallon juna, aka rasa wanda zai ce ƙala. To masu sauraro, a nan littafi na biyu ya ƙare, idan masu sauraro suna bai da mu kuma ba su manta ba. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Tarkon Mutuwa, ci gaban littafin Dare Uku, littafi na uku. Marubucin ya ci gaba da cewa, lokacin da su Kumar suka dubi junansu suka kasa cewa komai, sai aljani Abdul Hudais ya sake dubansu ya ce, "Ku nake jira na ji amsar tambayata. Shin za ku karɓi addinin gaskiya ne, ko kuwa na yi tafiyata na barku a cikin wannan halin da kuke ciki?" Ko da ji wannan batu, sai Kumar ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ya kai wannan ma'abucin kyawu da kwarjini, ka yi sani cewa na daɗe ina jin labarin addinin Musulunci da irin gwagwarmayar da ma'abutansa suka yi a duniya. Hakika har a zuciyata na gamsu cewa shine addinin gaskiya, kuma ina sha'awar na san sirrinsa. Ni kam ko a yanzu a shirye nake na karɓi wannan addini, domin akwai wani abu da ya taɓa faruwa tsakanina da wani ma'abocin addinin wanda ya sa na daɗa sallamawa. Yanzu yan uwana ne kawai abin ji." Kumar ya dubi Gurzal da Manisha ce, "Me shawarar ku?" Har Gurzal ya buɗe baki zai ce wani abu, sai Manisha ta taru numfashinsa ta ce, "Ya kai aminin abbanmu, kai sani cewa a halin yanzu ko cikin wuta kace mu faɗa sai mun faɗa, saboda mun san cewa ba za ka taɓa cutar da mu ba." Ko da Manisha ta zo nan a zancenta, sai aljani Abdulhurais ya murmushe ce, "Yanzu dai a taƙaice duk amince ku karɓi addini na." Nan take Abdulhudais ya biya musu kalmar shahada, suka biya a tare. Cikin tsananin farin ciki Abdulhudais ya rungume su gaba ɗaya a lokaci guda, sannan ya sure su, ya aza su a gadon bayansa, ya buɗe fuka-fukansa, ya ratsa ta cikin bango ya fice. Sai ga su a can ƙololuwar samaniya suna keta gajimare cikin tsananin gudu. Al'amarin da ya yi matuƙar bai wasu Gurzal mamaki kenan, suka sake sallama wa lamarin Musulunci. Babban abin da ya ɗaure musu kai shine ya aka yi aljani Abdulhudais ya iya ƙetare duk irin tsaron da ke cikin kurkukun ya shiga, kuma har ya fito da su lafiya. Tsawon sa'a guda suna ta tafiya a sararin samaniya, kowa ya yi tsit, babu wanda ya ce kala. Kallo ɗaya mutum zai yi wa Kumar, Gulzal da Manisha ya fahimci cewa suna cikin tsananin farin ciki bisa kuɓutar da su da aka yi daga wannan mugun kurkuku. Amma wani lokacin kuma sai su yi zugum su shiga tunani, alamar cewa lallai akwai wani abin da yake damun su. Ana cikin wannan hali ne Manisha ta katsa shirin, ta dubi aljani Abdul Hudes ta ce, "Ya kai wannan jarumi, wai shin yanzu ina za ka kai mu ne? Na ga sai tsala gudu kake yi, babu alamar za ka sako ƙasa." Sa'ad da aljani Abdul Hudes ya ji wannan tambaya, sai murmushi ce, "Ba wani waje zan kai ku ba face garinmu, domin Mu ba ku gagarumar gudunmawa ta tunkarar abokan gabar, domin karo da su Gimbiya Badura a halin yanzu ba ƙaramin abu ba ne. Sai an yi shirin gaske kuma an nemi taimakon Allah. Umar ya gyaɗa kai ya ce, "Hakika maganar ka gaskiya ce, kuma babu abin da za mu saka maka da shi face mu roƙi Ubangijin Musulunci ya yi maka sakayya." Abdul Hudais ya yi murmushi ce, "Amin." Sannan ya ƙara gyara murya ya ce, "Hikimata ta kai mu garinmu guda uku ce. Da farko, ina son ku sami nutsuwa bisa tashin hankalin da kuka shiga a kurkuku, sannan ina son ku zauna tsawon gajeren lokaci a garinmu domin ku koyi yadda ake bautawa Allah. Abu na uku shine ina son mu ba ku sabon horon yaƙi na musamman, domin yaƙin da ke gabanku ba na wasa ba ne." Ko da ji wannan batu sai su Kumar suka cika da mamaki. Kumar ya dubi Abdulhudes ya ce, "Ni kuwa ina ganin cewa idan har jama'arku za su ba mu ɗauki, za mu iya murƙushe su Sarauniya Badura a cikin ƙanƙanin lokaci." Abdulhudes ya ajiye zuciya ya ce, "Ai abin ya wuce da duk kuke tsammani. Domin yanzu idan har su Badura suka fahimci cewa kun gudu daga kurkuku, sai sun yi bincike sun gano yadda aka yi kuka kuɓuta. Da zarar sun gano cewa ni ne na kuɓutar da ku, za su shiga gagarumin shirin tunkarar mu. Ina tabbatar muku da cewa sai sun nemi taimakon dukkan maƙiyin addinin Musulunci domin a yaƙi jama'ar mu, a kawar da mu. Lallai akwai buƙatar mu zage damtse kuma mu nemi taimakon Allah." Da jin haka sai su Kumar suka yi shiru suna jinjina al'amarin, ɗayansu bai ce uffan ba. Sai da suka shafe kwana 7 suna tafiya a sararin sama. Amma duk sa'a da lokacin sallah yayi, sai aljani Abdulhudes ya sako ƙasa ya jagorance su su yi sallah. A cikin kwana 7 ne Gurzal, Manisha da Kumar suka fara koyon yadda ake ibada kamar wankan tsarki, alwala da sallah da kuma karanta waɗansu ayoyi daga cikin Alkur'ani. Bisa mamaki kuwa sai Abdulhudes ya ga suna saurin iya addinin, wanda shi kansa sun yi masa bazatu. A ranar kwana na 7 ne suka hango wani ƙasaitaccen birni daga can ƙololuwar sama. Garin gaba ɗaya cike yake da kyawawan gine-gine, kuma gini ne na ban al'ajabi. Domin da gani ka san cewa ba aikin ɗan adam ba ne. Wani gidan ya kasance mai hawa barkatai, idan mutum ya ɗaga kansa sama ba zai iya gano ƙarshensa ba, sai dai ga kamar ya tokare daga jimare. Abin da ya fi baiwa su Gurzal mamaki shine gaba ɗaya birnin a haskake yake kamar rana, alhalin dare yayi, kuma babu inda suka ga an kunna fitila. Da saukar aljani Abdulhudes a ƙofar birnin, sai kawai suka ga an buɗe ƙatuwar ƙofar garin wacce aka yi ta da farin ƙarfen gorar ruwa. Sai ga cincirindon jama'ar garin, maza da mata, manya da yara, tsaitsaye suna yi musu barka da zuwa. Wani dattijon aljani mai kamala da cikar haiba na kan gaba, fuskarsa cike da anuri. Ko da ganin dandazon wannan jama'a sai Kumar suka cika da tsananin mamaki. Ba komai ne ya ba su mamaki ba face yaya aka yi suka san da zuwansu har suka zo taryarsu a wannan lokaci. Wai ma wani irin muhimmanci ne da su har da mutanen garin gaba ɗaya za su zo taryarsu? Dattijon aljanin mai kwarjini ya matso dab da su Kumar ya dube su ya ce, "Lale marhaban da manyan baƙi masu daraja, sunana Hudes bin Salwas. Ina mai yi muku barka da zuwa birnin Madinatul Nurfas. Ina mai taya ku murna da karɓar addini mai daraja." Ko da jin wannan batu sai gaba ɗayansu su Kumar suka sake cika da mamaki. Kumar ya ji kamar ya buɗe bakinsa ya tambaya, amma sai ya kanne. Kamar dattijon ya san abin da ke cikin ran Kumar, sai ya dube shi ya yi murmushi ce, "Kar ka damu ya abokina, na san dole ne ka yi mamakin yadda na san al'amarinku. To ka sani cewa ba na duba kuma ba na tsafi, amma duk abin da yake da nasaba da ni ko abin da zai same ni, Ubangiji na yakan nuna min shi a mafarkina. Hakika ɗana Abdulhudes ya yi gagarumin aiki da ya kubuto da ku daga kurkukun Sarauniya Badura, domin tamkar ya ba mu dama ne da za mu kafa addinin Musulunci a nahiyar ku gaba ɗaya ga al'ummar mutane da aljanu. Yanzu dai sai a kai ku masaukinku domin ku samu ku huta, in ya so zuwa gobe sai a fara shirye-shirye bisa yadda za mu tunkari abokan gaba." Ko da gama faɗin haka sai Sarki Hudes ya juya ya nufi cikin birnin. 'Yan majalisarsa kuwa suka rufa masa baya. Shi kuwa aljani Abdulhudes sai ya wuce gaba ya yi wa su Kumar jagora zuwa masaukinsu. Lokacin da su Kumar ke ta ratsawa cikin birnin sai suka zama 'yan ƙauye suka yi ta kalle-kalle. Babu abin da ya fi burge su face yadda gaba ɗayan al'ummar garin suka kasance kyawawa kuma masu tsafta kamar yadda ko'ina ya kasance cikin birnin.
Kamar yadda su Kumar suka zama 'yan ƙauye, haka su ma mutanen garin suka zama 'yan ƙauye, suka yi ta kallon su tamkar ba su taɓa ganin bil'adama ba. Al'amarin da ya baiwa Manisha mamaki kenan, ta kasa haƙuri ta dubi Abdulhudes ta ce, "Ya kai gwarzon jarumi, wai shin mutanenka ba su taɓa ganin bil'adama ba ne?" Ko da jin wannan tambaya sai Abdulhudes ya murmushe ce, "Ku ne bil'adama na biyu da suka taɓa zuwa nan. Kafin ku akwai waɗansu 'ya'yan sarki marayu da kafirai suka kashe iyayensu, suka kashe gaba ɗayan mutanen garinsu. Su kaɗai ne suka rayu, kuma su ma ɗin in ba da na je na ceto rayuwarsu ba na kawo su nan ba, da tuni su ma sun hallaka. Sun kasance wa da ƙanwa kuma 'yan tagwaye tamkar an tsaga kara. A iya tsawon rayuwata ban taɓa ganin bil'adama masu tsananin kyawu kamar su ba." Ko da jin wannan batu, ko da jin haka sai Manisha ta yi zumbur ta ce, "To yanzu suna ina?" Abdulhudes ya murmushe ce, "Suna nan a nan cikin garin nan, an keɓe su a cikin wani gida na musamman, ana koyar da su yaƙi domin su samu damar ɗaukar fansa akan Sarki Barzus, wanda shine ya kashe iyayensu ya baje birninsu. Yau shekarar su 6 kenan ba su fito daga inda aka killace su ba. Hakika Sarki Barzus ya yi matuƙar rashin imani a birnin nasu wanda ake kira Hairul Asmar, domin hatta jariran garin babbake su aka yi, kai hatta ƙasar garin sai da aka kankare ta aka zuba wata daban, sannan aka ɗebi mutane daga wata nahiyar daban aka zuba su a cikin garin. Sarki Barzus ya ci gaba da mulkinsu. Abin da ya hana har yanzu mu je mu yaƙi Sarki Barzus shine mun istihara mun gano cewa ba za mu sami nasara ba a kansa sai bayan shekara 7. Kun ga kenan yanzu saura shekara 1 jal. Gashi yaƙin ya zo daidai da naku wanda za mu je mu yi da su Sarauniya Badura. Don haka lallai aikin da ke gabanmu ba na wasa ba ne." Duk wannan hira da ke wakana a kan hanya ake yin ta, har yanzu ba su isa masauki ba. Tsawon 'yan daƙiƙu ɗayansu bai ƙara cewa komai ba har suka iso dab da ƙofar wani ƙaramin gida mai kyau da ban sha'awa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.